Gwarzon Namiji, kashi na 11. Girrrr wayar ta yi soma vibrating. A sanyaye ta miƙa hannunta don ganin mai kiranta da wannan duku-dukun safen. A sarari ta furta "Mommy", sai dai kuma ba za ta iya ba saboda yadda muryarta ta dishe. "Hello Auta, ya kike?" Shiru Auta ta kasa magana sai hawaye. Wani na tunkuɗa wani. "Auta, are you okay?" Da ƙyar ta haɗe kukanta, muryarta na ɗan rawa ta ce, "Yes, I'm fine, mommy." "Kina jin daɗin zaman kuwa?" "Yes," ta bata amsa a taƙaice saboda kar ta fahimci halin da take ciki. "Tom, ya Adil ɗin? Hope dai yana kula da ke sosai." "Sosai da sosai mom, yana da kirki kuma yana so na." "That's good. Yanzu ina za ku je honeymoon?" Daras das gaban ta ya faɗi. "Mommy, muna nan dai muna ta tunani, ba mu riga mun yanke shawara ba." "Kai, har yanzu? You guys aren't trying at all. Ina Adil ɗin? Na san yana kusa da ke. Sa wayar a speaker." Dalalo idanu waje ta yi. "No mom, yana ƙasa yana haɗa min abin karyawa. Yana so na sosai." "Breakfast kuma? Ina masu aikin ku kuma?" "Mom ya ce sabon aure baya son mutane suna damunsa. Maybe sai mun dawo daga honeymoon ɗin sannan." "Okay, I miss you, my angel." "Ni ma na yi kewar ku sosai, mommy na." Ta ƙara maganarta tana share ruwan hawaye. "We can't wait to see you back to the office." "Yes mom, I love you." Ta faɗi a hankali. Ta yi ending ɗin call ɗin, ta tsaya ta yi shiru hannunta riƙe da wayan. Ni ne wannan banzar za ta watsa wa ruwa? Adil kam yau tun da ya tashi yake neman wasu document amma ya rasa inda ya watsa su. In zai iya tuna, tun late wife ɗinsa na da rai, kuma in bai kuskure ba ita ya ba ta ajiye masa a lokacin. Wannan yasa ya tafi ɗakin mamaciyar ya fiddo takardunta yana bincikawa. Cike da farin ciki ya ga document ɗin, da sauri ya fiddo shi a jikin jacket file ɗin. Wani farar takarda ne ya gani ya faɗo, haka sidda ya ji gabansa ya faɗi. Ganin rubutun tsohuwar matarsa, da sauri ya duƙa ya ɗauka ya fara karanta. "Dear my lovely husband, mijina abin alfahari na, ina son ka a koda yaushe da inganta min rayuwa da kai. Na gode ma Allah da samun nagartaccen miji kamar kai. Thank you for making me mother to be. Allah ya haɓaka hanyoyin arzikinka, ya baranta ka da haram, ya baka zuri'a ɗayyiba saliha. Idan akwai rabon aure a tare da kai a gaba, Allah ya baka mata saliha wacce ta fi ni komi. Allah ya ji ƙan iyayenmu, ya bar mu tare har abada. Na gode mijina. Happy wedding anniversary." Tun da ya fara karanta wasiƙar idonsa ya fara tsiyayar da hawaye, ya kasa ɗauke damuwarsa. Tun da ta rasu bai taɓa mata kuka ba sai yau. Kamar ta san za ta rasu take roƙon masa mace ta gari, sai dai kuma kash, bai samu ba. Yusra, kin cuce ni, kin cuci innocent soul, baiwa Allah mai riƙo da addini wacce bata ɗauki duniya ko arziki a bakin komi ba. Da yangarta da kauɗinta ta shiga ɗaki kamar an wurgo ta, cak ta tsaya tana kallon sa cikin mamakin ganin hawaye. Cikin rashin kula amma dai ta nuna yanayin zama tare ta ce, "Me ke faruwa kuma?" Ɗagowa ya kalle ta da jajayen idanuwansa da suka yi kace-kace da hawaye. "Ke ce zan ma wannan tambayar Yusra, ke ce." Sakatoto ta yi masa da fuska tana kallonsa cikin raunin murya irin na mai kuka ya sake maimaita. "Yusra, duk ke ce, na shiga uku, daga tambaya sai cibi ya zama ƙari. Alhaji, sha kuka ka ƙoshi. Kaga na yi nan, dama iyakan abin da zaki ce kenan tunda kin kore ta kin maye gurbinta, dama abin da zaki ce kenan tunda kin kashe ta. Yusra, me wannan baiwa Allah ta miki? Mace macen kirki, mace ta gari. Na ga dai ni ne miki laifi tun farkon fari da na zubar miki da magani. Me yasa ni ba za ki yi min ba sai kin huce akan innocent wife ɗina?" Ɗaga murya ya cikin kuka, "Shikenan, kin kashe ta, kin ji daɗi Yusra, kin kashe ta." Ji ta yi kamar saukan aradu, da sauri ta dafa kanta ta birkice ta fice a hayyacinta. Tunda take da shi bata taɓa ganin ya mata tsawa irin haka ba. Buɗe baki ta za ta yi magana, da sauri ya nuna ta da takardun hannunsa. "Idan kika ce ta, wallahi sai kin ga mummunan matakin da zan ɗauka a kanki." Yana faɗin haka ya cillar da takardun ya fice a gigice. Shiru tai tana kallon takardun da ke yashi a ƙasa kafin a kasalance ta duƙa ta ɗauka ta soma karanta a hankali cikin zuciyarta. A take ta ji zuciyarta ta karye, tsautsayi da ƙaddarar zuciya ya kai ta ya baro ta. Duk da bata kira ta ba yanzu, da haka bata faru ba. Da yanzu yana tare da matarsa ta gari da cikin 'yan biyunsa. Yanda ya fita cikin damuwa, ita ma haka ta yini cikin damuwa. Adil bai dawo gida ba sai 12 saura kwata na dare. Zubi na ɗaki zurun, ta sha ado, ta sha makeup, duk bata san halin da mutanen gidan suke ciki ba. Ita dai ta ƙudurta a zuciyarta yau sai ta kusanci Adil, ko yana so ko baya so sai ya biya mata buƙatarta. Don haka tana jin shigowar motarsa ta yi maza ta je ta haɗa masa haɗaɗɗen shayi ya sha na'ana'a da sauran kayan ƙamshin Laraba. 'Cause ta lura ya fi son su.
Ta ɗauko maganin da suka taɓa bashi da ita da Surayya a wancan karon ta zuba masa a shayin ta jujjuya. Da wannan dressing ɗin da ta yi kamar wacce za ta je night clubbing ta nufi ɗakinsa. Tana zuwa ta iske shi a falo ya yi tagumi yana raba idanu, gefensa wayarsa ce ke fitar da sautin karatun Alkur'ani a hankali. Oyoyo gwarzon namiji, kallo ɗaya mata ya ji ya tsane ta. Wai ma me ya shigo masa da wannan dattin cikin rayuwarsa? Na san ka ɗebo gajiya and definitely you need this, your favorite. Amsa ya game da yamutsa fuska ba tare da ya tanka mata ba ya fara kwankwaɗa. Tauna leɓenta ta yi game da murmushin ƙasa-ƙasa tana jiran in ya gama shan magani zai bayani, ta faɗi a zuciyarta, amma a sarari sai cewa ta yi, "Bari in je in kawo maka abinci ko?" Tana fita ya watse a kan kujera. Yusra a sanye ta fito falon, sai dai yanda ta gan shi ya watse a kan kujera ko takalmi bai cire ba ya ba ta mamaki. Sannu da zuwa. Kar ki zo kusa da ni. Mai kyan ɗan maciji. Ku dube ta, ita ta kashe min matata. Ke wata irin makira ne? With just a call you kill her? Adil, please calm down. Okay? Me yasa kai shaye-shaye? Hmm? Laifina ne wallahi, ni na ja. Amma it was a mistake da hayaƙin kaina. Please ka tsaya in cire maka takalmin nan. Don't mess up. Kar ki taɓa ni, in kika taɓa ni sai na shaƙe ki. Kash, wai ma me yasa bana dukan mata? Wallahi da sai na kashe ki kowa ya huta, jibe ki muguwa kawai, in kashe ki a rage mugun iri. Dan kina taƙama ke mai kuɗi ce, mamanki biloniya ne, ba sai na talauta ku ba ko dan talakawa su huta da baƙin zuciya irin taki. Allah kaɗai ya san rayukan da suka gurɓata a sanadiyyarki. Dafa kai Yusra ta yi. Ya Allah, bari in kawo maka ruwa. Oh, na haɗa maka da Chapman. Bari in kawo maka ko yaya ne kai clearing abin da ka sha. Ba na so, kar ki dawo. Bata saurare shi ba ta fice a ɗakin da sauri don kawo masa abin da ta ce. Cikin minti 2 sai ga ta ta dawo da Chapman mai sanyi. Ta yi decorating ɗinsa da bottle water da ɗan glass cup, ta tsuguna ta tsiyaya masa, ta je kusa da gaban shi. Matsa ki bani waje ko in watsa miki. Ai guba kika zuba min in sha in mutu? A'a fa, amma tunda baka gamsu ba bari in bar shi, amma bari na rage maka kayan jikinka ko? Ke uban me kike mishi? Ta gefen ido ta maka mata wani irin sheɗanin kallo. My major, are you alright? Ta kai hannu saman ƙirjinsa za ta cire masa button ɗin rigarsa, hannu ta sa ta kaɓar da hannunta. Zubaida, learn to stay by your ordinary boundary. Kar ki sake ki taɓa min miji. Faɗa jikin Zubi yana ajiyar zuciya. Kar ki barta za ta kashe ni ne. Da sauri ta runguma kansa a ƙirjinta, yi shiru kaji? I'm by your side. Ba za ta iya maka komi ba. Sarara Yusra ta yi tana jin kamar ta kwantsama ihu ko ta samu salama. Anya da lafiyarsu kuwa? Jiyan da yake abu kamar ƙaramin yaro. Tana kallo ta cicciɓe sa suka shige bedroom ɗinsa tana faman yi masa sannu. Shiru Yusra ta yi cikin tashin hankali, sai dai ta kai ta dawo ta zauna. Ta miƙe ta rasa me ke mata daɗi a nan duniya. Zubi kam tuni ta raba Adil da kayan jikinsa tana mammatsa masa duk wani gaɓar jikinsa, shi kuma sai nishi yake yana faɗin "Thank you, my love", yana lumshe idanu. Raɓa jikinsa ta yi tana goga masa dukiyan fulaninta. Tana wasa da harshen bakinta akan duka sassan ƙirjinsa har zuwa cikinsa da ya seven good pack saboda yawan gym da yake yi. Haka ta ci gaba da karkaɗa masa breast da bum a kusa da fuskarsa, shi kuwa sai daɗa gigicewa yake yana miƙa hannu yana son kamo bum ɗinta yana son wasa da su, sai ta yi maza ta kauce tana ci gaba da masa waiwaye da harshenta a jikinsa, shi kuma sai miƙa yake yana gantsarewa. Da ƙarfi Yusra ta bankaɗo ƙofar ɗakin hannunta riƙe da bindigar Adil. Da gudu Zubi ta dirƙo daga gado jikinta na ɓari. Zo ki fita, tana magana tana nuno ta da bindigar hannunta. He he, ke me haka? Ta maganta cikin dakiya. Sekon 5 kacal na baki ki bar cikin gidan nan ko yanzun nan na tarwatsa miki ƙwanya. Tana ida magana ta ɗaga hannun bindigar sama ta saki kunamar bindigar. Ai kuwa cikin rashin zato sai ga bullet ta fice daga bakin bindigar ta je ta daki fitilan da ke tsakiyar ɗaki. Ai kuwa gaba ɗaya suka rikito ƙasa suka tarwatse. Ba Zubi ba, hatta Yusra take riƙe da bindigar sai da ta firgita. Da ƙarfi Adil ya ce, "Kai kai, lafiya?" Sai dai ina, ko da ya yunƙurin tashi kasa yayi, sai ya koma lu ya kwanta kamar gawa ya lumshe idanu. Yusra sake nuna ta tayi da bindiga. Za ki fice ko sai na tarwatsa kanyan kanki? Jikinta na rawa ta ce, "Zan fita, don Allah zan fita, amma ki bari in kwashi kayana." Kwaran kwatsa a haka za ki fita. Ke ba ga karuwa ba? Ai bai kamata ki ji kunya ba, iska kwartuwan miji. Da gudu ta daka tsalle zuwa bakin ƙofa. Ita ma kuwa a haka ta rufa mata baya hannunta duka biyu da bindiga. Muguwa, sai yanzu na gane kin ɗirka masa ƙwaya. Za ki taking advantage ɗinsa.
Ki sa ya faɗa tarkon zina. Fita! Da sassarfa take tafiya har gate. Duk ma'aikatan ba wanda ya ƙoƙarin motsi. Kowa dai ya san halin madan da masifa. Mai gidan ma duk da zamansa Mejo ubansa take ci. Balle kuma su. Tun kafin ta isa gate sojoji suka buɗe mata hanya, haka ta tisa ƙeyarta a daren sai da ta dangana da ita da titi, sannan ta sa aka rufe musu gate ta dawo ɗakinsa straight. Tana isa gefen gado ta yi cilli da bindiga ta raɓa gefensa da yake ta shararan bacci kamar mushe, ta kwanta sosai ta rungumo sa.